Kana amfani da wayanka, amma a kwana a tashi sai ka lura da cewa performance ɗin wayan nan naka ya ragu matuƙa, ta yanda take slow da kuma hooking idan kana amfani da wasu manya-manyan applications a kai. To, mun yi la'akari da wannan matsalar, shi yasa muka kawo muku wannan bidiyon domin warware muku wannan matsalar da take yawan damun mutane da yawa wanda suke amfani da wayoyin hannu, musamman smartphones. Na farko shine ya kamata ku yi uninstalling ɗin duk wani application da kuka san ba shi da muhimmanci a gare ku, musamman ma idan yana da girma sosai, domin irin wayannan su ne suke sa wayoyin namu su dinga lagging. Sannan na biyu kuma shine ya kamata ka dinga frequently updating ɗin system ɗin Android ɗinka, ma'ana sabon version yana zuwa, to ya kamata ka yi updating ɗin system ɗin ta yadda za ka yi amfani da OTA update, wato over the air update, wanda zai zo muku a idan ko za ku iya ganin shi idan kuka je kamar settings, sai ku je about, za ku ga system update a can. Kuma shine duk application ɗin da kuka ga yana da light version, kamar Facebook, za ku ga yana da light version, Facebook Lite da sauransu. Duk wanda kuka ga yana da kamar ƙaramin version ɗinsa wanda kuma ba zai yi kamar interfering da amfanin yau da kullum da kuke yi da shi ba, to shi ma yana da kyau ku installing ɗinsa a wayanku. Sannan na huɗu kuma shine kamar home screen ɗinka da kake, kamar irin idan ka shiga wayanka, menu ɗin farko wanda kana buɗe ta daga key za ka gani. To wannan shine home screen inda wallpaper ɗinka yake. To home screen ɗin nan inda za ka dinga sa mai kamar kayayyaki da yawa, applications ɗin birjik, icons, wato a kamar home screen ɗin, to shi ma zai dinga affecting ɗin yanayin yanda wayoyin naku za ta dinga performing. Na biyar kuma shine za ka iya canja kamar launcher da kake amfani da ita, domin matsalar za ta iya daga launcher ne. Sai ka gwada downloading ɗin, tunda akwai launchers kala-kala, sai wanda ka zaɓa a Google Play Store, sai ka canja ka ga in matsalar ta warware. In kuma bata warware ba, na shida kuma shine kar ka bar kamar Bluetooth ɗinka a kunne, domin shi ma Bluetooth ba ƙaramin performance yake janyowa sosai ba. Sannan na ƙarshe, wato na bakwai, shine ka dinga optimizing ɗin batirinka, ma'ana ta settings normal wanda wayanka ya zo da shi, idan ka shiga kamar abubuwan da suke cinye ma caji, za ka iya disabling ɗinsu ko kuma ka dai bata a kamar low power saving mode haka da yake kan batirinka. Sai dai kuma wani abu, applications yawanci wanda suke optimize ɗin battery kamar third party applications, yawanci gaskiya ya kamata mutum ya avoid ɗinsu, saboda su suna iya taimakawa sosai wajen reducing ɗin performance ɗin wayoyin mutum. To wayannan su ne tips ɗin da muke da su guda bakwai na yadda za a yi ka iya sa wayanka ta dinga sauri.